Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haba, haba arniya, haba arniya, arniya, ya kwangila, aikin makara. Yo ai tun da na gane cikin makara, aikin makara, sai dai kawai ki haƙuri. Yo shekarun mu nawa, shekarun mu nawa da Fulani? Mun Bahaushe ya zama Fulatani, Fulatani ya zama Bahaushe, baya da kika iya karaba. Duk abin ki, duk makin ki, duk iskancin ki, duk tsiyarki, haka kika gan mu kuma haka zaki rabu, haka zaki bar mu. Insha Allah, Allah ba zai baki nasarar iya raba tsakanin Fulani da Bahaushe ba, duk abin ki. Yayi nawa ne irin ki wanda suka fi ki ma sun wuce, wanda suka fi ki ma sun gama, sun gama, sun gama, haka nan dai suka yi, suka yi, suka bari. Arnan dai arna ne, arne arne ne. Eh, ko Bahaushe ne ko Fulatani ne, arne arne ne. Ba ruwan mu, mu ba ruwan mu da wani kabila ko me. Musulmi musulmi ne, ko Ibo ne, ko Yoruba, ko Fulatani, ko waye. Musulunci ya haɗa mu, kuma musulunci ne kawai zai raba mu. In mutum ya mata musulunci, a sunan shi arni, kamar da yake arniya, daman cewa musulma bace. Wai kina cewa wai suna sa fitsari da kashi a cikin abinci. To Allah na tuba, in haka ne to ai ki kawo hujja, ki kawo inda mutum ya ci ya amai ko inda kika gani, ki kawo ai. Wai kina cewa wai ki kuma wai sai da hujja, dan ki ɗauko wannan bidiyon ki zo kin wani yaɗa, yo Allah na haba. Ai ke a jahilan ma, ke jahilan ce ƙarshe kenan. Ga turanci ne, in za ki rubuta turanci kowa yake rubuta miki errors, errors, kowa ya san errors, errors. Larabcin ma gashi, dan kin dan zaman Sudan kawai kin yi gudun hijira, yanzu sun koro ku daman arniya. Shi kenan yanzu kawai kina so ki zo ki ci gaba daga inda kika tsaya na raba kan Bahaushe da Bafulatani. Haba, haba hajiya. Hajiya arniya. Arniya, arniya. Sannu. To bari ki ji. Ai sai ki kawo mana bidiyon yadda kika ci, ke kika sai abincin ko fitsarin ko nono ko me kika sha, sai ki ga illar da zai miki, sai ki ɗauko bidiyon da ake yi, sai ki zo sai ki, in ma acting ɗin bidiyon zaki yi, ki je ki acting, wai baki komai sai da hujja. To sannu, kawo hujjar mu gani. Wai ko fura da nono, wai fura da nono. To in haka ne ai har yau to wata cuta ce. To Bahaushe kuma ya kamu da cutai. Kina cewa wai Fulani wai suna samu wai mu Hausawa wai kaki da me wai a fura. To a ki kawo cutai, ki kawo kuma wanda wai ya kamu da cutai. Arniyar banza, arniyar wofi kawai. Wai wannan gwagwarmaya wai rahama ce da baiwa. To ina rahama anan, ina waiwai? Baiwar jahilci. Banza tun ta gari ya kawai. Kuma mu in dai sayan wai abincin wurin Fulani ne, yadda muka saba haka za mu ci gaba, saboda mu mun aminta da su, amintattu ne. Saboda mu abincinsu halak ne. Tabbas akwai ɓata gari cikinsu, amma ɓata garin dama arna ne irin ku. So dama su ne. So mu mun yadda da musulunci, musulunci ɗaya ne. Eh, duk abinki sai dai ki, sai dai baƙin ciki ya kashe ki. Yawwa. Wai kina kawo wai kasussunan Malam Albani. Yo Allah na tuba, ki je YouTube ki searching kasussunan Malam Albani, Jihadin Ɗan Fodiyo, ki gani. Yo ke, ai ke tunda na ce miki kin makara, kin makara. Na gaba ya gaba, aka ce wai na ba sai labari. Yayi na gaba ya riga da ya gaba. Ki je ki saurara kasunan shi da yayi akan Jihadin Ɗan Fodiyo. Kuma bari in sa miki wannan bidiyon da yake cewa, yana cewa wai shi ba Bahaushe bane, Bafulatani. Ah, ayo Allah malam, ai Malam Albani, ai bari in sa miki ma ki ji dai. Da ke da arna irin ku.
Kai yanzu idan ba dan ni'ima ta musulunci ba, yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani, abokan gaba ne, abokan gaba na gidi a tarihin rayuwarsu. Amma yau saboda ni'imar musulunci har an samar da wata al'umma mai suna Hausa Fulani.
To kin ji, kamar yadda kika ji, abin da ya wuce ya wuce. Kin gani, kafin musulunci kenan ya zo nan. Amma kin ga tunda musulunci Allah ya riga ya sa musulunci ya zo, inuwar musulunci shi yasa Bahaushe da Fulani suka zama ɗaya. Aka zama Hausa Fulani. Duk abinki, to kin gani. Bari in saka miki cikakken bidiyon ma ki ji. Arniya, duk abinki, duk wanda yake ruɗa, insha Allah ai daga yanzu an zo wurin warware duk wata shubha da kika rubuta ko kika ɗora ko kika wani abu da ke da ire-iren kuma insha Allah muna nan, Allah ya yi maganin ku. Arniya, arniya, arniya.
Gaba na gidi a tarihin rayuwarsu. Amma yau saboda ni'imar musulunci har an samar da wata al'umma mai suna Hausa Fulani.
Shine da wahala ka ga Bahaushen da bai da alaƙa da Fulani, da wahala ka ga Bafulatanin da bai da alaƙa da Hausawa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Menene ya haɗe su? Musulunci ne ya haɗe su. A daidai lokacin da duk irin yadda kake ganin kafiran kudancin ƙasar nan kansu a haɗe, har yau babu wata ƙabila da ta narke da wata ainihin ƙabila. Babu. Babu wata ƙabila wadda ake cewa Kalabari Ibo, amma ɗan ƙabilar Kalabari ya yi kama da Ibo, ɗan ƙabilar Ikwere ya yi kama da ainihin ɗan ƙabilar Ibo, amma ba sa haɗewa ko sun yi auratayya a tsakaninsu. Ƙabilar Urhobo da Itsekiri a cikin garin Warri a Delta State sun yi kama da juna har ba ka iya bambance su in kai ba su ba ne, amma har yau yaƙar juna suke. In ka tafi yammacin ƙasar nan, ƙabilun Modakeke da su da wasu ƙabilu na kusa da su, nau'i ne na Yarabawa, gaba suke da juna. Duk me yasa? Saboda kafirci. Amma duk al'ummar da zaka je ka samu musulunci ya ratsa tsakaninsu, zaka ga cewa wannan ƙabilar da wannan ƙabilar sai ga suna neman su rikide. Kafin tafiya ta yi tafiya, shikenan sai ga sun rikide saboda ni'ima ta musulunci.
Kamar yadda kika ji, kuma kaf Najeriya da kuma kabila ɗaya da ta narke da wata kabila ta haɗe bayan Hausa da Fulani. Ɗauko mun Hausa Fulani kenan. Duk sharrin ki sai dai ƙare kanki. Mu musulunci mu yi ma ni'ima, mu yi ma gata. Ke da arnancinki da zindiƙancinki da abinki, ki je ƙarata can da ke da ire-irenku. Allah mana maganinku. To yanzu kowa he adalci ya ji magana da Malam Albani ya yi. Inda ke kina ganin ai dan kin ɗauko bidiyo kawai, eh, Malam Albani ya ce shi ba Bahaushe ba ne, menene menene, ba abin da ya haɗa Hausa da Fulani, abokan gaba ne na gidi kafin musulunci kenan. Kin ga illar kafirci da mu kamar yadda wanda yake ciki. Kin ga illar arnancinki. Kin ga he faɗo illar arnancinki. Kin kawo musulunci kenan. Kin ga amma tunda musulunci ya zo mi sai aka haɗe kuma duk abinki, duk abinki, duk abinki. Wallahi insha Allah, Allah ba zai baki nasara ba da ke da ire-iren ku, sai dai ku gama. Bari in sa Malam Musa Asadus Sunnah ya rufe min da magana ta. Malam Musa Asadus Sunnah, ɗora mu je zuwa.
Wannan yana cikin abin da Shehu Usmanu, Allah ya ji kansa, ya yi tasiri ga ‘yan uwansa Fulani kenan lokacin da ya karantar da sunna. Akwai sunna guda biyu da an ɗauki tsawon lokaci bata mutu ba cikinsu saboda tasirin karantarwar Shehu Usmanu. Akwai sunnar ɗage wando da sunnar ajiye gemu, sannan da kuma sunnar riƙe makami. Shi yasa in ba yanzu da wuya kaga Bafulatani yana tafiya babu sanda ko wani abu, sannan da kuma yawo da ruwa ko buta ko wani abu haka. Da haka ga da wuya. Wannan duk yana daga cikin tasirin karantarwar Shehu da ya a cikinsu. Amma daga baya an zo an bar al'amura sun lalace. Ga yadda abin ya zo aka samu wasu matsiyata wanda kwanan nan na ga an fitar da wani abu da sunan Maguzawa an turo mu. Ana so a nuna cewa da Bahaushe Musulmi da Bahaushe Kirista Bamaguje duk ya kamata a haɗu. Wai ana so a nuna cewa shi fa Bafulatanin mutum asali shine fitinanne. Waye fitinan nan? Wai Shehu Usmanu. Wai ana zaune lafiya, Shehu Usmanu kawai zai afkawa mutane da yaƙi, ya ce ba su da addini. Yanzu wannan shine abin da ake tallata. Kuma ƙarya kuke, in dai muna da rai, sai dai in mun bar duniya ku, kuma sai mun dasa waɗanda ba yadda za a yi mu bari abin da Shehu Usmanu yi na addini mu bari ya lalace. Iya itiƙadin mu, mu Shehu Usmanu ba ƙabilancin Fulani ya zo ya kafa ba, addini yayi. Yawwa. Shi yasa daga lokacinsa ne, saboda alaƙar abin da Shehu Usmanu yi na addini, aka samu negotiating na maganan Hausa Fulani. Ko kuwa? Yanzu akwai waɗanda da yawansu Fulani ne asali, amma yaren na Fulatancin ya ɓace, ba su da wani yaren sai Hausa. Kuma asali suna da jibinci da Fulani. Wasu ma kuma a ɓangaren Fulanin an samu haka. Wani Bahaushen ne, saboda alaƙa ta auratayya ta shiga, daga baya yarensa na Hausa ya ɓace, bai wani yaren sai Fulatancin. Duk an samu haka. Saboda haka masu ƙoƙarin sai sun yi faɗa da wannan abin na maganan Hausa Fulani.
Cewa yanzu suna so sai sun raba, to su sani cewa wannan abin fa faɗa da addini ne wanda Shehu Usman izo ya karantar da su. Ba ma goyon bayan abin da su suka yi mara kyau, kuma su ma an yi amfani da jahilcinsu ne aka zo aka kakkafa abin da aka kakkafa na ɓanna, wanda shine abin da yake sananne, kowa ya san haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wanda na yi bayani a wasu munasabobi da dama a cikin waɗannan 'yan kwanaki. Su ma ɗin da kaga suna wannan wahala, billahi lazi yanda ka san leburori ne, ka zo kaga ana gini mai hawa 10, 20, kaga lebura yana ɗaukan concrete ya ruga da gudu ya kai sama. Dala da wanda yake da concrete ɗin ya kai sama da injiniyan da ke zuwa ya supervising ɗin aikin, waye asalin mai cin kuɗin? Mai ɗaukar kankaren ya kai sama ko wanda ke kula da ginin, wanda ke sa kankaren? To su wayannan fa da ka gani da makaman fa, ka gani, to akwai supervisor ɗin da su suke kula da aikin da suke. Su wahala kawai suke ɗauka, abin da suke ci suke sha, wallahi la yusmin wala yughni min ju, bai taka kara ya karya. Abin da ake yi ke shi yasa masakin abin da suke yi ba shi da kyau, ba daɗi, amma dai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace.